Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Kafin mu ci gaba daga inda muka tsaya, muna son mu maku wata sanarwa. Ina masoya audio Hausa Novel, mu ne maku albishir da cewa akwai group da muka buɗe a WhatsApp na Muradin Zuciya TV, cewa za mu sauke duk wani labarin da ke ciki na wannan tasha ɗin na Muradin Zuciya TV. Tare kuma da ma wasu labaran da ba mu kai ga ɗora su ba, duk a wannan tashar za ku iya samun su. A cikin wannan group ɗin da za mu buɗe shi ne a WhatsApp da kuɗi ƙalilan. Za ku shiga domin kuma tuntuɓar mu, sai ku nemi wannan lambar 08033481518. Za ku same shi a WhatsApp kawai. 08033481518.
Bismillahirrahmanirrahim. Masifaffiyar ƙauna kashi na uku. Ko da ta koma ɗaki bata ga maman nasu ba, hakan yasa ta shiga ɗakin ta ta ajiye komai, ta ɓoye kuɗin da babanta ya bata, sannan kuma ta fito ta tare falon inda suka ci abinci, ta share ta fita da kwanukan ta wanke, sannan kuma ta dawo ta kunna turaren tsinki a falon. Ganin ana kiran sallar la'asar yasa ta ɗauro alwala ta shigo ta yi sallah, sannan kuma ta shiga ɗakinta ta sanya ash color hijab ɗinta har ƙasa, don shi ne ma na islamiyyar su, sannan kuma ta ɗauki jakar islamiyyar ta fito. Gaban ɗakin maman nasu ne ta je ta tsaya ta yi sallama a hankali. Daga ciki ne maman ta ce mata, "Lafiya kin ishe da sallama yarinya, sai ka ce renon mayu?" Ba ta damu da kuma maganar ba, don inda sabo ma ta riga ta saba. A hankali ta ce, "Zan tafi islamiyya ne mama, na tafi." Ihu ta mata daga ciki ta ce, "Au, so kike yi ubanki ya zo ya ce na hana ki zuwa islamiyya ko uwar shari da kini bibi? Wuce ki bani ki bace min da gani. Wuce ki bace man daga gaban ɗaki, kina ji maiya mai neman raba ni da mijina." Juyawa ta yi a hankali ta fice ta yi waje, da sauri sauri take tafiya kamar mai jiran wata. Ta yi nisa sosai ne ta hango ta yarinya tana kana ganin su kaga sa'o'in juna. Ita ma tana sanye ne da ash color hijab ɗin kamar nata. Tana tsaye ƙarƙashin bishiya. Tun kafin ta ƙaraso wajen ta ce, "Wallahi kika samu latti Fatima, sai na rama dukan latin da za a yi min a jikinki." Dan dariya ta bangaje mata, ta bangazan mata kafaɗa ta ce, "Da Allah can, ba mu yi latti ba, har yanzu 4 bata cika ba." Binta da sauri yarinyar ta ce, "Au, haka ma za ki ce?" Murguɗa mata baki ta ce, "Eh ɗin." Dariya yarinyar ta ce, "To ki jira ni, sai sauri kike mana fatin baba." Juyowa ta ta tsaya cak tare da kuma riƙe waist ɗinta ta ce, "Oke ke Maryam ɗin nan kin cika wayo wallahi. Saboda milatin kuma kirama dukan a jikina ko shi ya sanya kike ce min wai na jira ki?" Dariya Maryam ɗin ta ƙaraso inda take tare da kuma miƙa mata wani leda ta ce, "Gashi naki ne wannan." Da sauri ta karɓa ta buɗe ta ga sabon hijabin islamiyya su ne ash color, wannan ma kuma an yi ɗinkin mai hula mai kyau. Juyowa ta a hankali ta kalli Maryam ɗin da ke kallonta. Murmushi ta ta bangaje mata kafaɗa ta ce, "Ke da Allah come on, babanmu ne na ce ma hijabin mu na islamiyya sun tsufa. Shine ya ce na zo shago a anjima a auna ni a ɗinka mana. Shine na je, kin san yana da yadin hijabai masu kyau. Na zaɓa ya ba ma yaron shagon shi ya ɗinka mana ɗinki ɗaya. Ni ma ban sa nawa bane ba saboda na san ba za ki saka nakin yau ba. Sai gobe za mu saka mu fasa islamiyyar tare ko?" Gyaɗa ma Maryam ɗin kai kawai ta, sai kuma ta rungume ta kawai. Da sauri Maryam ta ture ta ce, "Dala ke, daɗi na da ke wasan jiki a waje zaki wani rungume ni saboda hijabi. Har yanzu maganan na nan ki kasa kuma har yanzu maganan na nan ki kasa mu kai kika sa muka yi latti kau sai na rama dukan a jikinki." Maryam ta yi magana ne tana dariya tare da yin gaba. Share hawayenta ta yi a hankali, sannan kuma ta bi bayan Maryam ɗin da sauri ta ce, "To ni ki jira ni mana." Haka dai suka dinga tafiya suna shirme cikin ikon Allah. Ko da suka kai ba a fara taron latin ba. Hakan yasa suka wuce ajin su direct aka fara karatu. Karfe 6 ne aka tashe su daga Islamiyya, sai dai ta tattaro kansu Sadiq ɗin suka taho tare da kuma Habib, sannan kuma suka fito. Habib ɗin ya gaba da ƙannan nashi, ita kuma suna jerowa tare da Maryam ɗin suna hira har suka kai wajen bishiyar su suka tsaya. Maryam ta ce, "Kin ga yanda Malam Sani ke ta kallon ki kuwa da kike biya mai karatu?" Dan hararta ta yi ta ce, "Kallo kallon lafiya kuma? Ni ban ma san an yi hakan ba. Kin iya sa ido wallahi Maryam."
Murmushi kawai Maryam ɗin ta ce, "Ni dai ki dinga saka niƙabi kawai, kyanki yayi yawa ya yar nan." Hannu ta kai za ta kwaɗa wa Maryam ɗin duka, ta kwasa a guje ta hau hanyar layin nasu. Ita kuma ta ci gaba da tafiya tana ɗan murmushinta. Ana magariba suka shiga gida. Gaida mutanen gidan nasu ta yi, sannan kuma ta yi ɗakin su. Mama ta samu a falo zaune tana ba ma Abida nono. Tana ganin ta ta ce, "Wuce ki je ki kaɗa miyar da ke wuta." Ɗakin su ta shiga ta cire hijabin Islamiyyar ta saka maroon ɗin. Ta fito za ta yi kicin. Da sauri mama ɗin ta yi mata ihu, "So kike yi ki je ki ƙone a kicin? Babanki ya kusa cinye ni ko? Wuce don ubanki cire wannan hijabin nan. Ban san uban wa kike wai ɓoye ma 'yan ƙirgar dangin nan da kika fara ba." Cikin ƙunar rai ne Habib ya ce, "Wai ke mama, kullum sai kin ma ya Fati faɗa da wani ne da wani wai ya ƙirgan da wani wai ƙirgan dangi, me haka dan Allah? Ni wallahi ki daina damun ya Fati." Cikin fushi ya kalli Fatima ɗin da kanta ke ƙasa ya ce, "Ya Fati, je ki da hijabin ki kin ji, ai malam ya ce ba kyau mace na yawo haka nan ba lulluɓi." Mugun dundu ne mama ta kai mai a baya ta ce mashi, "Kai dan ubanka ko ubanka baya ja da magana ta, balle kai, yaushe ne aka haife ka ne? Duka duka shekarunka 12 kake gaya mun magana, eh dan ubanka ko?" Cikin kuka da fushi ne ya ce, "To me taimaki?" Da sauri Fatin ma ta jawo shi tare da kai hannu bakin shi ta taushe ta hana shi magana don Allah ya zuba mata son ƙannan nata kamar me. Cikin fushi maman ta ajiye Abida kan kujera ta tashi ta ce, "Ni uwarka kake ma rashin kunya ko kan wannan yarinya eh Habibu?" Da sauri Fatin ta tura Habib ɗin bayanta ta ce, "Ki yi haƙuri mama dan Allah." Gaura mata mahaukacin mari maman ta yi da kuma sai da yasa ta layi kamar za ta faɗi, sannan ta fisgo ta da ƙarfi ta kuma bankaɗa ta banka ta bango tare da shaƙe mata wuya ta ce, "Ni za ki juya ma yarana a kaina? Yaran da na haifa za ki ɓata min su, har da kama Habib kina wani ɓoyewa a bayanki irin ga ɗan kiɗin nan ko ke uwar shi ko? Wallahi yau na lahira sai ya fi ki jin daɗi." Ta yi magana tare da fisgo wayan TV ta shiga lafta mata tun tana daurewa ba ta ihuwa har ta hau kuka. Su kuka take sosai tana ihun tana kuma tana "Yi haƙuri mama." Habib yana tsaye a gefe yana kuka sosai kamar ran shi zai fita. Duka yaran har da Abida ma sai kuka suke, kuka suka hauyi ganin ana dukan yayarsu. Ga mama sai uban ihu take tana jibgarta kamar dama tana cike da ita ne. Wata makwabciyarsu ce da ke shiri da kuma maman ta shigo, tana zuwa riƙe maman ɗin ta ce, "Ya isa haka nan maman Habib." Cikin kumfar baki ta ce, "Barni na kashe yarinyar nan na huta Zainabu. Yarinya ta harba ni da mijina, mijina sai ya hana ni kuɗi ya bama wannan makirar, komi ita komi ita. Yanzu kuma nema ma take yi ta raba ni da yarana, to wallahi bata isa ba. Sai na kashe ta, na kashe banza kawai. Ta ga idan kuma da abin da ubantan zai iya yi mani, kuma na zauna daram sai yanda na yi da uban nata da take takama take kuma tunƙaho da shi." Ta yi magana tana haki sosai kamar zuciyarta zai fito a baki. Kallon Fatima da ke doke tana kuka sosai ta yi kanta kuma akan gwiwarta ta ce, "Ke kuma tashi ki bar nan ki je ki girkin kafin na taya ta ƙara miki algunguma mai kama da larabawan jahannama." A hankali ta shiga tattaɓa bango ta miƙe tsaye da ƙyar, jikinta har kyarma yake tsabagen wayan wutan da ta sha, sannan kuma ta wuce ta lallaɓa ta fita daga ɗakin ta kicin. Sai da ta fita ne sannan matar ta ce, "Ki yi haƙuri ke dai ki yi ta addu'a mana. Allah ba ta ki ta addu'a Allah ba ta miki miji ya bata miji ta tattara ta bar miki gidan nan. Ki saka ta ki wala da mijin naki." Da sauri ta ce, "Ina Allah ya bata? Yarinya sai baƙin jini gadon uwarta, ko mashinshinin ma bata da shi." Da sauri matar ta ce, "Duk nan nata." Da sauri maman Habib ɗin ta ce, "Kyan ɗan maciji ne, ta yi gadon baƙin hali ne, ina za ta samu kuma wanda zai kwashe ta ya kai ta gidan shi a matsayin mata? A dai dinga dai haƙuri maman Habib, amma dai ina bayan ki, ki tashi tsaye, kar ki bari ta ɓata miki yara." Murmushi ta ce, "Na gode maman Zainab, bari in sauke abincin zan aiko miki da shi. Wallahi na gaji da cin shinkafa taliya kullum, yau kawai ne marmarin tuwon shinkafa da miyar taushe ne dan kan da kan rago. Zan miƙo miki da shi, na riga da kuma na gama miyar." Cike da jin daɗi har wani suɗe baki maman Zainab ɗin take ta ce, "Allah bar mana maman Habib, kaf gidan nan babu kamar ki. Godiya nake yi, bari na je to."
Fita ta yi tana ƙara mata godiya. Ita kuma mama ta kalli Habib ɗin da ke kuka har lokacin ta ce, "Zo nan." Zuwa ya zauna a gabanta, shafa kan shi ta yi, ta ce, "Kaga ka sa na da ke ka a banza. Ina ruwanka da wannan shegiyar? Na ce muku ba uwarku bace ba ita. Ba 'yar uwarku bace. Ya isa, daina kukan, je ka ɗaki ka ɗauko biredin da na ajiye muku ka ci kai da ƙannenka." Ko kallon ta bebe ya tashi ya shige ɗakin fu taɓa baki ta yi ta ɗauki Abida ɗin ta ce, "Mayyar nono, ungo kafin nan ki kashe min dodon kunne na." Ta ci kuka har ta gode ma Allah sannan ta shiru. Babu inda baya mata ciwo a jikinta. Haka a daddafa dai ta kaɗa miyan, ta kashe wutan, ta ɗaura miyan a tire. Ta ɗauka tana kuma tafiya a hankali ta wuce ɗaki. Har gaban maman ta kai tukunyar ta ajiye a hankali, murya can ƙasa ta ce, "Mama, gashi nan na gama." Ko kallonta maman ba ta yi ba, hakan ya sanya ta dafa kujera ta miƙe tsaye da ƙyar za ta wuce ɗakin su. Maman ta ce mata, "Ubanki ne zai dawo daga wajen neman da ya je ya kawo miki kwanukan da za a zuba abincin?" Girgiza kai ta yi ta wuce ta kwaso kwanukan da mama ta zuba tuwon already. Miya mama ta zuba ta kuma miƙa ma yaran, sannan ta ɗauki kwanukan ta ta zuba miya kafin ta ɗau kwanukan ta wurga mata da tuwon da miyar suka ɓare kan hijabinta. Ihu ta yi sosai don ya ɗan taɓa mata jiki, ta tashi ta cire hijabin tana kuka. Sosai hararanta mama ta ce, "Bace min da gani, jaka kawai mai baƙin jini." Ɗakin su ta wuce ta shiga ta ajiye hijabin a waje ɗaya, ta kwanta akan gadonta jikinta na kyarma har lokacin tana kuka a hankali. Habib na jinta amma kuma ya kasa ce mata komai, but ba ƙaramin tausayinta yake ji ba. Ta yi kuka ta kuka a haka bacci ya awon gaba da ita. Ba ta mangar baba ma balle ta sallar isha'i. Wuraren 10:30 ne baba ya shigo, lokacin duka yaran sun yi bacci. Leƙa su ya ganin duk suna bacci ya sa ya saki labulen ya wuce ɗakin su. Zaune ya ga mama tana ƙulla ma Abida da ta yi bacci famfas, ya ce mata, "Kowa ya ci abinci ko ruƙi?" Fuska a ɗaure ta ce, "Je ka ka tashe su ka tambaye su mana." Murmushi ya da ya ce, "Yau 'yan rigiman nan ne ko?" Kula shi da ya ja ya shiga cin abinci ba tare da ya ƙare mata komai ba. Ya ƙara ce mata komai ba. Sai da ya gama sannan ya yi 'yan abubuwa kafin kuma ya rage kayan jikin shi. Ya kashe wuta ya zo ya hau gadonsa ya kwanta ya shiru. Juyowa ta a hankali ta ce, "Ka samo wani abu?" Girgiza mata kai ya ce, "Duk waɗanda nake tunani za su iya bani bashin kuɗi ba su bani ba. Lokaci na gudu Ruƙayya. Ya za mu yi ne? Baki ji ba yanda na kaina ke min ciwo ba. Wallahi." Taɓa baki kautai. Taɓa baki ta yi ta ce, "Kar ka je ka jama kanka jinin ka da ya buga a banza, duk yanda kaddara ta samu mutum haka yake ɗaukan ta." Shiru dukkaninsu suka yi, ba su sake cewa komai ba. Kowa da abin da yake tunani a cikin ransa. Wuraren ƙarfe 3 ne wani irin mugun azababban ciwon ciki ne ya tada ita. Da farko ta zaci mafarki take, amma sai da ta ga ba mafarki ba ne. Wani irin murɗa da cikin nata da mara ta suke yi kamar kuma ana murɗa hanjinta, kan tana shegen sarawa. Ƙoƙarin tashi ta yi daga kwancen da take, amma kuma ta kasa saboda komi na jikinta wani irin ciwo yake mata. A hankali ta saki wani irin wahalallen kuka mara sauti cikin bacci kamar daga sama Habib ɗin ya ji shekan kuka. Tashi ya buɗe idanun shi ya kuma da yake ya buɗe idanun shi da yake yana da wata 'yar ƙaramar cokulla torchlight. Hakan ya sanya ya kunna ta ya haska Fatima ɗin da ke kwance, idanunta sun kumbura sun yi jajir saboda kukan da ta sha jiya da daddare ga kuma bacci. Ƙarasa ya kan katifar tata da sauri, murya can ƙasa gudun kar mama ta ji su ne ya ce mata, "Ya Fati, menene kike kuka?" Yayi maganar ne yana kai hannun shi saman goshinta. Wani irin zafi ne da ya je sa da sauri ya ɗauke hannun shi ya ce, "Inna lillahi, ya Fati, baki da lafiya? In ta da baba?" Girgiza mai kai ta cikin muryarta da ba a ji sosai ta ce, "Daga ni na zauna." Hannunta da take miƙa masa ne ya kama ya ɗaga ta ta zauna da ƙyar tana share hawaye tana cizon baki. Sosai ya ji ta bashi tausayi, yana son kuma ya Fati kamar ba gobe dan ta ma fi kula da su ne akan uwar da ta haife su. Tun suna yara ita ce ke komi nasu, don duk in yana jin yunwa sai dai in ya Fati ɗin ba ta da kuɗi, amma sai ta bashi ya je ya siyo wani abu ya ci. Idan ba su da lafiya mama na fita komai suke so sai ta dafa musu, suna gamawa kuwa su wanke tukwanen ta yanda mama ma ba za ta sani ba.
Ganin yadda hawaye ya kasa daina zuba daga idanunta yasa ya koma kusa da ita, ya zauna kan shi, ya ɗora kan hannunta, ya fashe da kuka a hankali. Gudun kar dai a ji su, murya can ƙasa ya ce mata, "Ya Fati, ki yi haƙuri kin ji, Allah na sama yana kallon, wata rana kuma sai labari. Mama bata da kirki kuma bata son ki, amma kuma kin ga duk ranar da na girma zan ɗauke ki daga gidan nan, na sai miki wani gida, na sai miki mota, na sa police na ce musu kar su bari mama ta shigo balle ma ta dake ki ko ta sa ki kuka. I promise idan na girma ko maganar banza babu wanda ya isa ya faɗa miki, kin ji? Ki daina kuka, bari na girma dai ki ga abin da zai faru. Ki daina kuka yaya." Ya magana ne yana share hawayen da ke zubo mata. Dan da kukan ta yi ta kai hannunta ta share mai hawayen, shi kuma shi ma ɗin tana murmushi ta ce, "Ni na san ƙanina soja ne. Habib ɗina, na san idan Habib ya girma ko kallon banza babu wanda ya isa ya min. Habib ɗina soja ne, to ko to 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 tuban tubambale to ko tubambale mayan abinci." Dariya hawi kamar ba shi ne ke kukan ba. Murmushi ta mai ta ce masa, "Je ka koma baccinka, ka ji ko?" Da sauri ya ce mata, "Kin ji sauƙi kenan?" Gyaɗa mai kai ta yi alamun e. Tashi ya wuce ya kwanta a wajen shi, ya ce, Da zaran ya ci gaba ki kira ni, kin ji?" To, ta amsa mashi a hankali. Kwanciya ya tare da kashe torchlight ɗin nashi, sai a lokacin ta ji ashe ma hirar shi rahama ne a gare ta. Wani mahaukacin ciwo ne ya kama ta da ya sa ta ji kamar za ta kurma ihu, amma dai ta daure, ta rasa ma inda za ta saka kanta ta ji daɗi. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.